Idan ƙudan zuma ya fito daga kwasfa, sai ya huta, ya sha iska, ya shashshare jiki, shi kenan sai ya faɗa aiki ba mai koya masa. Aikinsa na farko shi ne ya share ɗakunan da waɗansu 'ya'ya suka fita, ya wanke bangon da yawunsa, domin sarauniya ba za ta nasa waɗansu ƙwayaye ba sai an share ɗakin sarai. Kuma in ana ɗari ne, ya rufe jarirai da jikinsa don su samu ɗumi. Bayan kwana 3 sai ya shiga aikin reno, ya riƙa zuwa taska yana ɗebo zuma da garin fure, yana ba tsutsotsin da suka fara girma. Amma ba ruwansa da 'yan ƙananan domin su ba su iya cin wannan abinci. Amma bayan kwana 3 kuma, in shi ma'aikacin nan ya ƙara girma, sai ya riƙa fito da wani ruwa-ruwa daga cikinsa, shi ne abincin 'yan ƙananan tsutsotsi. Kun ga wannan kamar ba da mama kenan ga jarirai, kafin ya kai ga iya cin tuwo da miya. Daga kwanan nan 6 kafin ya kai 10, sai ya sake aiki, ya riƙa karɓar zuma da garin fure daga ma'aikata waɗanda suka fito daga furanni, yana tarawa cikin taska daban-daban. Aikinsa na gaba kuma sai ya kama sharar gari, yana turo ƙazanta waje. In ya gama wannan sai ya zama magini, ya riƙa fito da kaki daga cikin cikinsa. A wannan lokaci ne zai riƙa ɗan yawo kusa da amya don ya san ƙasa. Amma kafin ya fara fita sosai zuwa ga furanni tara zuma, akwai wani aikin da zai yi, shi ne aikin sarkin ƙofa. In ka dubi amya, kullum akwai 'yan ƙudaje masu gadin ƙofar. Kowa zai shiga sai sun duba shi, in ɗan gida ne ya wuce, in baƙo ne ko su kore shi. Kada wani ɓarawo ya shiga ya yi musu sata a taska. Masu tsaron ƙofar nan su ke hau maka da harbi in ka kuskura ka yi kusa da amya. Masu gadin nan duk samari ne majiya ƙarfi, 'yan kwana 18 zuwa 20. Idan ƙudan zuma ya cika kwana 20, shi kenan sai ya fita waje ya kama aikin bin furanni, yana tara zuma da gari. Aikinsa kenan na ƙarshe har mutuwa. Ma'aikatan nan na ƙudan zuma saboda tsananin aiki ba su wuce kamar mako 5 a duniya sai su mutu. Amma sarauniyar wata kan yi shekara 5 tana mulki sa'an nan ta mutu. Ƙudan zuma da ke tare a gari haka, yaya suke aiki tare in ba su iya magana da juna ba? Akwai yadda suke yi, amma ba magana suke yi ba. Ga misalin hanya guda. Idan ƙudan zuma ya sami wani fure mai ruwan zaƙi ya sha, ya ɗauka ya kai gida, sai ya ba wani ƙaninsa yadda muka ce ya karɓa ya mayar da shi zuma ya zuba a taska. To idan 'yan uwansa sun ga ashe ya gano wani irin fure ne wanda za a samu abinci a gare shi, nan da nan sai ga ƙudajen sun fito sun taru a kan irin wannan fure. To yaya wancan ƙuda na farko ya ba su labari? Ga amsar. Tun zuwansa na farko da sauke kaya sai ya fara rawa yana juyi. Sauran ƙudaje na amya sai su gewaye shi a yi ta rawa tare. Daga nan duk sai a yi waje tare, je sauka ga irin furen nan. To ta yaya kuma suka san jihar da za su? Ba su sani ba. Rawan nan dai ta gaya musu ne akwai abincin, amma ba ta gaya musu inda yake ba. Su za su fita su bazu su yi ta nema. Har wa yau ga tambaya, yaya za su san irin furen da suke nema? Ita ma wannan tambaya ga amsa. Sa'ad da wannan na farko ya shigo gari, zai zo da ƙanshin furen nan a jikinsa. To fure mai wannan irin ƙamshi shi za su bi su yi ta nema. Ka ji hanya ɗaya, amma ba iyakarta kenan ba. Wata sa'a in na farko ya gano fure mai ruwa ya sha, in ya ga yana da yawa sai ya shafa masa turare na jikinsa. Ta haka in 'yan uwansa sun fito sai su yi ta sansanar ƙanshin irin turaren nan nasa. Kaga ashe ba da baki kawai ake magana ba. Hausar ƙudan zuma Hausa ce ta rawa da sansana.